Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH.
Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To barkamu da dawowa, Abdul.
To barkamu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A cikin shirin muna tare da Dr. Abubakar Alkali wanda yake kuma malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
Malam Abdul Fatah, Aisha Fatima, san da ƙoƙari.
Na alhamdulillah. To sharhin jaridunmu kawai an ce wai ana ce Afirka Gari ya Waye.
Eh to ai da yake daga cikin shi ka fito.
Daga cikin fito kan lalle fa. To alhamdulillah, Fatima, ina ganin bari mu fara da shi wannan rahoto na ita Zainab Shamsuna, inda ta yi wani jawabi a lokacin da ta halarci ta mara shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ta
a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba, wanda aka yi a birnin New York kenan a Amurka, wanda take cewa ba da fifiko kan harkar noma da gwamnatin Buhari ta yi ya taimaka wajen sauƙaƙa ƙalubalen abinci.
Na'am.
Yau wato.
To idan muka dubi wannan labarin nata, sai kuma mu dubi wannan bincike da aka yi inda aka ce akalla 'yan Najeriya miliyan 25 suke fama da wato matsanancin ƙarancin abinci, inda kuma miliyan 9.3 ke fama da matsanancin ƙarancin abinci da dai lokacin da ƙasar ke fama da tashe-tashen hankula. Wannan kuma ya biyo bayan da wani wato a cewar Farfesa wato Kola Matthew Anigo, babban jami'in kula da wato abin da shafi harkokin ilimi da bincike na bunƙasa abinci mai gina jiki a Najeriya, inda ya bayyana haka a jihar Lagos. Idan muka dubi Najeriya sannan muka dubi ƙasashen ƙetare muka kwatanta da su, musamman ma makwabtanmu, idan ka dubi hauhawan farashin kaya da kuma yadda ita Zainab Shamsuna take bayyana duniya a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ta ƙara da cewa ta ce galibi shugabannin da suka halarci taron sun yi magana ne game da kuncin tattalin arziki da ke shafar ƙasashen su, musamman hauhawar farashin abinci. To sai ta magana kuma cewa duk da cewa matsalar ta shafi Najeriya, tashin farashin abinci a ƙasar yana da sauƙi ba kamar wasu ƙasashen ba.
Na. To dakta, mu kalli wannan al'amari, mu kalli ita jawabin da kuma shi farfesa ɗin nan da ya magana a jihar Lagos, wato mai lura da ilimi da kuma bincike, inda ya magana cewar mutum miliyan 25 ne suke fama da matsanancin yunwa a Najeriya da wancan alƙaluma din. Me za ka iya cewa idan muka lura da ita abin da Shamsuna take gaya take faɗa mutanen duniya?
Gaskiya ne. Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akwai gaskiya matsala ta tattalin arziki wadda yake kamar gama gari ce gaba ɗaya haka a duniya. Kasan tattalin arzikin na duniya gabaki ɗaya, wato global economy kenan a turanci, abu ne wanda yake yana sarƙe. Abu ne wanda yake ba wai za a ce a ai ya shafi wannan ƙasan ba, bai shafi wannan ƙasan ba, sai da yanda ya shafi wannan ƙasan zai fi yanda ya shafi wannan ƙasan yawa misali. Kuma abin da ke kawo nan shine ita wannan ƙasan ta riga ta yi shirye-shirye, ita kuma wannan ba ta yi wani shiri ba.
Dole akwai za a samu bambanci.
Na farko kenan. Na biyu kuma shine kaga a global economy, wato tattalin arzikin duniya, wato wannan mai din a harkar farashin mai da yawan mai haka misali. To kaga shi yake misali shi yake kamar gudanar da wato tafiyar da wannan da tattalin arziki, farashin mai na duniya, wato price of oil per barrel.
Misali, yanzu idan aka ce a mai, misali, a farashin mai ya tashi, kaga za a ce to ai a farashin kusan farashin komai ya tashi kenan. Misali, kusan za a ce kusan farashin komai ya tashi kenan. So kaga idan farashin mai ya tashi, farashin abinci zai tashi, farashin kayan masarufi zai tashi, Komai ma zai tashi.
Komai ma.
To shine ake cewa wato global economy is interconnected, wato tattalin arzikin duniya a haɗe yake. Idan aka ce mai ya tashi, to komai, tumatiri wannan ya gani zai tashi, because tumatir nan sai an ɗauko shi daga gona a kai shi kasuwa.
Ko a sa mai a yi ruwa.
Ko a samu To sannan kuma shi mai ɗin nan, shi kuma shi ma akwai abubuwan da suke dan waton ainihin tura shi sama farashinsa, ko kuma su jawo shi ƙasa. Wato ko kuma ya tsaya inda yake. Wato ka kamar harkar yaƙi, idan aka ce manyan-manyan ƙasashen da suke a tafiyar da mai, waɗanda masu arzikin man fetur, idan suka shiga yaƙi, to kaga ainihin hada-hadan su ta harkar mai Za ta tsaya.
za ta yi tsaya.
To wannan zai sa su kuma akwai abin da ake kira OPEC quota, wanda yake ƙungiyar wato masu arzikin mai ita ce take ba ta ce to ke Najeriya yanzu ma na Najeriya 1,800,000 gangar mai kowace rana an bata dama. Najeriya za ta iya miliyan 5, amma ka duba ko rabi ma ba a bamu ba. Kuma rabin ma 1.8 miliyan din, 1,800,000 mun kasa yi. Abin da muke yanzu 1,200,000, 1,900,000 shi ake yi, while muna iya miliyan 5. Amma saboda sace-sacen mai da wannan fashe-fashen bututun mai da ake yi, duk shi ya kawo wannan matsalar.
bututun
To kaga maganar waton inda tattalin arziki na duniya faduwarsa ya shafi hauhawar farashi, shi kuma za a ga cewa gaskiyar lamarin, kamar na ce, wato tattalin arzikin duniya haɗe yake. To amma kuma abin shine wato ya danganta daga irin shirin da ƙasashe suka yi. Misali, kaga yanzu misali kamar harkar noma. Harkar noma wanda ita minista take cewa ai farashin abinci ya tashi. Ok, farashin abinci ya tashi, kuma gaskiyar lamarin shine duniya ko ina za ga inflation ya karu, wato har farashi ya karu. Amma kuma shine yanzu misali a United Kingdom za ga cewa idan aka kara, idan harhawar farashi ya tashi, ana bin diddigi, shi kuma albashi
Ana
za a sayan da za a ƙwarai da gaske. Kowace shekara ma April a UK sai an ƙara albashi.
To ana ƙara albashin, ana daɗa ƙara kuɗin abinci.
Kowace shekara. Abinci in gani. So za a duba wato wannan shine ma na farko, ƙarin albashi. Na biyu kuma shine za ga cewa akwai tallafe-tallafe. Yanzu misali, kaga abin nan a UK misali da wasu ƙasashe, za ga cewa akwai abin da ake kira social security. Akwai social security wanda yake yau idan aka haifi yaro za a je a rijistarin ɗin shi. To za a dubi shi kuma ainihin baban da mama, menene income nasu?
Na'am, kuɗin shigansu.
Kuɗin shiga kowane wata ne suke samu. Sannan yara nawa suke da? To an duba suna samun misali 100,000 kowane wata misali. To sai kuma aka duba a suna da yara shida. To kowane kuma yana buƙatar 30,000. Kaga 180,000 kenan a wata ko?
Na'am.
To za a cike musu 80,000 ɗin. Kwarai da gaske.
Saboda dai a cike gibi wannan kasafin.
DWP kawai za su je su rijista saboda a cike musu wannan. To kaga munan Najeriya babu wannan. To abin da ya sa Harhawar farashin man, harhawar farashin kayan masarufi, harhawar farashin kayan abinci, abin da yasa ta yi tsanani kenan. Sannan kuma kamar misali ta wajen abincin, za a ga cewa yanzu ba maganan peasant farming ake ba. Peasant farming wato wanda aka saba da shi, wanda ake shekaru aru aru ake yi. Yanzu ana wato amfani da fasaha ne ta wajen noma. Ana noma da kwamfuta ne kawai ma yanzu.
To.
Ya gani? So abinda misali idan aka yi wannan peasant farming din, abinda hauya za ta yi, za ta fitar da buhu ɗaya, kwamfuta za ta fitar da buhu 100 wurin. Digital
farming.
Farming ake yanzu, mechanized farming. So kaga yanzu shi yasa Najeriya ƙasa ce mai wato Allah ya albarkace ta da wato wajen noma, harkar noma Najeriya albarkace. Za ka shiga wasu ƙauyuka. Jiya muna magana da wani maganan su kankana haka, su abun nan. Wala muka duba na gama can wajajen Sokoto, in ka shiga wajajen Sabon Birni nan, gata nan kawai ana lalacewa ma take yi. Ka duba nan ma Nasarawa, in ka bi hanya wani lokaci za ka ga lemu ya lalace kan hanya.
Kwarai da gaske.
Su ayaba, abarba sun
duk ga suna a jibge.
Saboda babu processing, babu masana'antu inda za a kai wa'annan abubuwan a sarrafa su. Ka gani?
Kuma adana su.
Ko adana su, storage. Five Alive ɗin nan shigowa da ita muke yi. Five Alive, akwai lokacin da ma ruwa wannan na abun nan bottle wuta ana shigowa da shi.
Na gora, ana
So kaga za a mechanized farming yana da amfani ƙwarai da gaske. Kamar wato shirin gwamnati ya yi tasiri na wajen noma, bunƙasa harkar noma. Amma na tabbata ma cewa idan da an bi tun farko, an bi mechanized farming, an yi promoting mechanized farming, ba kawai a zo a ce a'a, ai ina manomi, ga miliyan 2 ka je kai noma. A'a, mechanized farming, a je a nemo. Ana iya yadda ba muna abin nan, muna kamar sayan technology, sayan fasaha daga wurare. Kaga ana iya shiga abin da su China haka misali, su China, su Malaysia. Malaysia lokacin wato a 80s ne ma aka ce wasu researchers nasu sun zo suka karɓi Seeds.
kwakwar manja.
Yanzu su ne kan gaba wajen export wannan Gani?
manja.
So ni ina ba da shawarar gaskiya gwamnati ta wato ta faɗaɗa harkar mechanized farming.
Na'am. Shi noman zamani.
Noman zamani wanda za a ke amfani da fasaha da shi, kuma a fara da shinkafa. Kaga idan aka ce duk a yi komai, kaga abu nan, amma a tsaya misali a ga abin da za a fuskanta, noman shinkafa mechanized, ba na peasant ba. Ya kamata yanzu a je gaba da a ce kawai an ba manomi ga miliyan 2, miliyan 3 ka je. To maimakon wannan sai a zo a samu dabara ta yadda za a shiga da ana iya wato kawance haka da ƙasashe kamar na ce China, ku zo ku Ko Thailand misali, ku zo ku nuna mana.
Thailand.
Har yanzu ana shigowa da shinkafa a ƙasar nan har yanzu.
Duk da ta yawa.
ana importing. A gani? So abin da ya kamata shine gwamnati yanzu, ya kamata gwamnati ta rage nauyi. Ya kamata gwamnati ta rage nauyi. A yanzu idan ka duba wato kasafin kuɗi, za ga cewa kusan kashi 80 ana yin shi ne a recurrent expenditure. Recurrent expenditure wato harkar gudanar da harkokin, wato gudanar da harkokin gwamnati wajen albashin manya-manyan abun nan. Za ga kuma albashin gap din ya yawa, babu shi wannan a UK da manyan ƙasashe. Minimum wage, ko shara, mai shara za a bashi wannan minimum wage din. Sannan ba za a ba mutum ɗaya miliyan 20 ba, a ba wani 15,000 sam.
Bai ba.
Ba.
Ba zai yi ba. So kaga minimum wage din, amma ana kuma contract, ka gani, ana iya maybe akwai kwangila kamar oil industry ɗinsu. Kaga idan ka samu wanda ya samu contract, za ga ya samu abu, amma kuma contract din ta dan lokaci ce. Ka gani, contractors abu nan. To kaga ni ina ganin abin da ya kamata shine gwamnati rage nauyi. Idan ta rage nauyi, sai a zo a yi irin wannan tallafe-tallafen.
Nauyi kamar me kenan?
Misali kamar recurrent expenditure din ke magana, kashi 80 na Na gudanar da mulki, kashi 80 na budget, kashi 80 na kasafin kuɗi ana amfani da shi ne wajen gudanar da mulki.
gudanar da mulki. Biyan albashi.
Biyan albashi da allowance da tafiye-tafiye da waye-waye. To sai a zo a rage, a zo a yi 50-50. Shi harkokin gwamnati a harkar ilmi, harkar hanyoyi, harkar lafiya, shi yake da kashi 18 ne ko 20. To sai a zo a yi 50-50.
A samu rara.
A samu rara. Kaga idan inda ake ba za ka cewa wato akwai wuraren da za ga cewa akwai ma'aikata za a bata kuɗi, za ta ce a wannan kasafin kuɗi muna son miliyan 50, za ga ba za ta kashe miliyan 10 a ciki ba.
Kwarai da gaske.
To me yasa ba za a rarrage wa'annan ba? Kaga idan aka rage, sai a samu raran da za a yi wa'annan tallafe-tallafen, a yi tallafi na a fara ko da wannan dubu bai kai ko 2,000 ne, biyu biyu ne ake za a iya baiwa waɗanda ba sa da aiki, matasan da ba sa da aiki.
Zai taimaka.
Zai taimaka. Sannan abu na biyu kuma, wannan maganar subsidy, tallafin mai, yana cin waton tattalin ba ko kaɗan ba. Yanzu ma ana ganin tallafin mai yana nema ya ci wajen kashi 30 zuwa 35 na kasafin kuɗi. A san yadda za a yi da tallafin mai, za a kai inda gaskiya zai kwashe budget. Tallafin mai.
Ke biya.
Tallafin mai. Sannan akwai gaskiya a waton abubuwa na da ya kamata a duba a ciki na ɓangaren waton handama da sauransu da ake a ciki, na corruption a ciki, gaskiya akwai shi. To wannan ma ya kamata a duba, saboda kaga kada a bari a je inda abin nan zai kwashe budget gabaki ɗaya. To kaga idan aka yi wa'annan sauye-sauyen, za a samu kuɗin da za a ci. To za a yi tallafi, za a yi wannan tallafin. Kaga idan misali farashi ya tashi, kaga akwai Akwai tallafi misali.
hanyar da za a biya.
To shine. Amma kuma wannan gaskiya abu ne wanda ke sai gwamnati ta rufe ido. Yau da kaga kamar misali yanzu a ce ai ana da minista wajen 40 ko na abun nan, kaga sai an mai da su 20 misali ko 15, ka gani. Sannan kuma tsarin mulki ya ce sai an yi wa'annan 40 ɗin don kowace jiha
sai an mutum
ka gani. So kaga sai an koma ma wajen tsarin mulki, can za a fara kuma turanci.
Na'am, a caccanza wasu.
A caccanza, sai an ci canje canje fa, sai an su fa. Amma a tsaya akan hakan, Abdul Fatah, Hajiya Fatima, ba zai a tsaya kan haka muna ta cewa a yi ba a yi ga abubuwan da ya kamata ba za a yi su ba. Amma ko da yaushe korafe korafe ake yi, ai ƙasa ta abun nan, kamar yanzu ke cewa ai farashi ya tashi. Akwai abubuwan da gwamnati sai ta yi su fa.
Na'am,
sai an yi su kawai, sai an haƙura, kuma sai an rufe ido an yi.
Kamar yanzu maganar shi ta wannan maganar cire tallafin mai ɗin nan, kana ganin idan aka cire tallafin man, kana ganin za Najeriya ta samu sauƙin gudanar da harkokinta?
Eh, gaskiya ba cirewa ba, cirewan zai yi wa.
Ma'ana a haƙura, ma'ana kawai shikenan Najeriya a bar farashin mai yayi wani yayi kuɗin kansa, ko kuma dai a cire tallafin kawai shikenan, a daina, Najeriya ta daina biyan, gwamnati ta daina biyan tallafin.
Eh, duka biyu.
Na'am.
Na farkon shine wato ba zai kawai a cire tallafi gobe ba kawai a ɗaya. Saboda idan aka yi gaskiya farashin mai zai kai 600 a lita ko gaba. Idan aka ce a buɗe A gane kowa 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 kawai ya abun nan yana iya kawo gaskiya, kamar da muka taɓa discuss, yana iya kuma ɗan rage abun nan, amma wato abin tun ana yin shi ne ba da kishin ƙasa ba. Za ga cewa kawai lita mai gaskiya za ta kai 600, 700. So abin da ya kamata shine a samu wani shiri wanda za a ce yau an yi shirin za a cire tallafin mai a cikin shekaru 5 masu zuwa. Shekara 5, shekaru 10 ma ni gaskiya na Shiri na musamman, shekara 10, shekara ta farko ga abin da za a cire, shekara ta biyu ga, amma kuma yana kuma laƙe da wato matatu su kuma matatun mai ya kamata su kuma a yi musu shirin gyaran su, saboda cire tallafin mai gaskiya ya haɗu da wato a gyaran matatun mai.
Shiri na musamman.
To kaga shi kuma wani za a ce to ai matatun mai ɗin nan a sayar da su a bai an kasuwa kawai, shi ne gwamnati ba za ta iya managing ɗinsu. Mun shi mun yi wannan magana in ka tuna.
Na'am. To gaskiya ne. To ina ganin da daidai wannan gaba din zamu dan je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin kuma sai ya daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanta muku kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau ta Litinin, inda kuma bakon namu Dr. Abubakar Alkali ya yi mana sharhi akan labarin na ita wato rahoton da na Shamsuna ta gabatar da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin da suka yi wato raka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato a can ƙasar New York a can ƙasar Amurka, inda kuma kun ji dai bakon namu ya ba da wasu shawarwari da kuma hanyar da ake ganin cewa za a bi domin ganin cewa an samu raɗaɗi, an samu kuma sauƙin rayuwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Duk dai a cikin shirin namu na sharhin jaridu. Da daidai wannan lokaci kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci, wanda kuma idan da zarar mun dawo za mu buɗe muku layi domin shigowa ku fara ba da naku ra'ayin da kuma gudumawar ku. A lokacin sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan da kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda za ku shigo cikin shirin ku da kuke gida ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanta da kuma sharhin da aka yi. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawa Fatima, ga kira mu ma na farko a cikin shirin. To assalamu alaikum warahmatullah. To barkanka dai Awal Abbas a faɗaɗa.
Da fatan ka tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiyar mu ƙarar muka tashi.
Dakta barka da ina ma dakta barka da lafiya.
To barka dai.
Barka ka dai aja.
Abdul Fatah Hassan, kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Baka ce ba kan wannan ba.
Eh to bari ɗan taɓa ta da yake wani gaba lokaci da Abdul Fatah.
Eh lalle ba lokaci ka.
Doyin ta yana nan da fake.
Ta tsaya ta in za ta wuce ta tsaya ta karɓa a nan gwargwaji a Zaria.
Wai ta ce akwai ruwa, kar gada ya zo shi ya rufta da ita.
A ina, wannan gidan lafiya zo ta za ta karɓi doyin ta da fate.
To masha Allah.
A gurguje, dakta ya yi maganganu masu muhimmanci, Allah ya saka ne da alkhairi.
Amin.
A Allah, ni zan kalli wani abu ne dakta, wai dakta ya san yanzu da maganin basir ake nema saboda zaki da mai koyi mu mutane yawa. Amma yanzu duk inda ka je yanzu mai magani, mutane yanzu maganin ulcer suke karɓa, saboda kamar da karanto, yunwa ya yi mu mutane yawa a wannan gwamnatin. Yunwa ya karu. Da duk inda ka sani maganan zaki da maiko ne, amma yanzu maganan basir ake nema. Duk inda ka yanzu maganan ulcer ya damu kowa yanzu a Najeriya.
Subhana.
Yunwa. To abin da nake nan, na ji dakta ya wani magana mai muhimmanci, ya ce a koma noma, kuma noma yanzu an ci gaba, technology ya karu. To amma tambayar zan ma dakta, noma za a yi da jirgin sama ne? Jirgin sama zai shuka, jirgin sama zai girbi, jirgin sama zai komi, ko mutane ne? Dan yadda da ka je gonan, to karke abin da zaka samu kila buhu 20 ne ko 30 ko 50 ko 100, to zaka zama miliyan 50 ko miliyan 100. Yanzu dukkan gonakin nan ya kaga an ga ya gagara, ya gagara, ba wanda zai iya zuwa yanzu ya noma, saboda da ka je gonan gwamnati ta samu da mutanen Najeriya tsaro da za ka je kai noman, ka samu abinci, ka saida, kai bukatunka. Da ka je gonan za ka zama kuɗi a sake, saboda gazawan gwamnati ta kasa ɗaukar wani mataki akan noma. Kuma yanzu kowa ma ya yanzu duka ya mu kowa yawa, kowa ya tsaya koma noma. Amma noman yanzu taki kawai ya zama masifa, noman ya fi ƙarfin talaka. Noman da gwamnati ce a koma, mu a bisa ga zargin mu, noman ma ta yaudara ne, ba noma tsakani da Allah ba ne. Yanzu an koma ba, yanzu gida gida ake bi ana neman kashin gida, ana ce ba da kuɗi a kwashe mu. Wanne daga mutum da gidan shi, kai za ka ba da kuɗi a kwashe ne kashi a gidan shi saboda ka kai gona ko juji. Taki ya fi ƙarfin talaka, noma ya fi ƙarfin talaka, saboda raunin gwamnati. Gwamnati ta gaza, gwamnati ta kasa. To ina kiran dakta, to ta yaya talaka zai je zai noma? Kawai ya wani irin siga talaka zai je noma? Saboda noman ba tsaro, gwamnatin ta gaza, ta ƙasar ka rayukan mutane, ba komi a gwamnatin, kawai sai yaudara. Mu a zargin da muke ma gwamnati kenan. Amma Allah ya da wata gwamnati za ta zo ne kishi, wanda take son talaka, wanda ta fi talaka ya je ya noma, in Allah ya da a samu tsaro, saboda wannan gwamnati ta gaza ko ta ko ina. Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abasa fara daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya, Awal Abasa faɗaɗa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To gashi wannan wayar ya ta samu matsalar sadarwa. Tare da fatan dai ga lambar wayar na a akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu shigo a cikin shirin kai tsaye, ku bayyana ra'ayinku dangane da labaran da muka karanto muku da kuma shirin da shi bakon namu yayi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To tare da fatan ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka. To ga shi ko mun ma rasa shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, Abdul Fatah da babban bako da Malama Fatima, yana muku barka da warhaka.
To muna amsawa, babu lokaci, menene gudunmawar ka?
Alhamdulillah, mun ji sharhin da babban bako yayi, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
To ka san a kullum a Najeriya sai ka ga masu mulki suna magana abu kamar wasan yara. Saboda tsakana da Allah ba wasan yara ba, ba abin da ya kamata a ce shugabanninmu na gaya mana kenan ba. Sannan hukumar ƙididdige cewa wai akwai mutum miliyan 25 da yunwa ta addaba a Najeriya. To wannan hukuma ba ta san sassan Najeriya ba, wani sashe ta ɗauka a ciki take faɗi. Wallahi a mutum miliyan 200 in ka banne akwai mutum miliyan 80 waɗanda suke cikin matsanancin yunwa. Sannan matsanancin yunwa ga da mutanen ga suke a ciki, wallahi in za ka je ka bincike su ba a ce ta dame su ba, bisa ga rashin tsaro da ya addabe su. Ba yadda za ka yi duniya ga yan ka ba hagu ba dama, ta ko ina kana cikin masifa. Amma wai gwamnati yanzu duk da ba misali menene alfanun yanzu misali zuwa taron da shugaban kasa ya yi a New, wai ka fara labari da cewa wai za ka shirya da zaɓe ingantacce. Yanzu a ƙasar ka baka ga rashin tsaro ba, baka ga yunwar da ake a cikin ta ba. Saboda Allah da Nabi, su ne shugabannin mu waɗanda. To abin da ke cutar mu a Najeriya a koyaushe rashin shugabanci na kirki. Idan Allah ya ba mu shugabanci na kirki, wani man fetur da ake waɗi, wani menene, wallahi tallahi duk yadda abu ya zama baka jin wanda ya kuka, saboda hankalinka na kwanci, kana kwana gidanka, kana tashi da kake so. Amma ko ina hukuma sai kana mana magana za a gabatar da zaɓe na kirki, wa ya tambaye ka? A shugabannin ƙasashe sun ce za kowa ya waɗi
To muna godiya baka dan Hausa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Usman, barka da shigowa.
Mallam Adubata tare Malama Fatima da kuma shi babban bako, ina muku barka da zuwa.
To Sunusi Lalau, muna barka da shigowa.
Na'am, suna na Sanusi Lalau da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na farko dai da Allah ɗan yi haƙuri, ina ɗan so in ɗan yi wani jinjina kuma in taya ɗan uwan mu murna, Awal Abbas a faɗaɗa na birnin Zaria, da Allah albarkaci matarsa da samun karuwa. To Allah shi raya, kuma Allah ka sanya alkhairi, kuma Allah shi hora abin hidima.
Amin ya Allah.
Kan abin da ake magana akan shi.
Na'am.
Na ji bayanan da sauran abokanin gwagwarmaya suka yi da kuma shi babban bako a wannan majalisi, duk da ba lokaci za mu ɗance wani abu. To bayanan da aka yi magana kan matsalan yunwa da ake ganin cewa za ta afka ma wannan ƙasa. To na farko dai mu mun san cewa yunwa ta daɗe da shigo a yankin Najeriya, a ƙasar Najeriya, da kuma ragargaza mafi yawan rinjayen al'umma da ke wannan ƙasa suna ɗauke da wannan yunwa. Kamar yadda ɗan uwa ya ce, mafi akasar mutanen Najeriya cikin kashi 20, kashi 18 su ne suka samu cutar kwalsa da rashin samun abincin da za su ci. Kaga yunwa ta kawo wannan matsala, har cuta ta kama al'umma daban-daban. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, amma gwamnati ta ce tana buƙatar manoma su je su yi noma. Ta yaya za ka je ka yi noma ƙasar da babu tsaro? Kuma ta yaya za ka je ka yi noma ƙasar da babu ingantaccen taki? Ta yaya za ka je ka yi noma inda baka da shanu da za ka je ka yi huda? Ta yaya za ka je ka yi noma inda baka da ingantaccen maganin heshi? A haka ake tunanin a je a yi noma. To wannan magana da gwamnati take yi, mu muna da bayani a nan. Bayanin da muke da shi shine muna fatan Allah shi kawo mana wata gwamnati wadda za ta kawo muka da wannan yan jari hujja da suke mana mulkin mallaka. Muna kira ga sauran shugabanni da kuma su 'yan ƙasa su tashi tsaye su falka daga bacci, domin shigo yunwa a wannan ƙasa ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin matsala ce wadda za ta shahi ɗimbin al'umma kuma za ta shahi fannona daban-daban, domin duk wanda ka ga an jarabce shi da yunwa ba abin da ba zai iya yi ba a fagen ya je nemo abin da zai ci. Domin ana zargin ire-iren wannan matsalar tattalin arziki yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo mana matsala a wannan fanni na matsalar tsaro da muke fama da shi. To ya kamata 'yan ƙasa su falka, tun da gwamnati ta riga ta gaza, kuma ba ta yarda cewa ta gaza ba, amma mu da kuma masana sun tabbatar da cewa wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gaza, duk da cewa kwanan baya an sau da masara daga wasu ƙasashen Afirka an kawo, an nuna ma duniya cewa an noma wannan shinkafa da kuma wannan masara. Wannan ba gaskiya ba ne, kuma gwamnati bai kamata a ce tana ire-iren wannan ba, tana ɗauko safarin hayar wasu ruwa ko wasu masana suna cewa an samu ci gaba a wannan fanni na noma. To maganar gaskiya, talakawa Najeriya suna cikin hukuma. Allah shi kawo mana ɗauki, Allah shi kawo mana mafita, kuma Allah mai da babban bako gida lafiya, kuma Allah ya tashi ku lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, ku tashi lafiya.
To muna godiya Sunusi Lalan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Kwamar Rabo daga Anguwan Shanu.
Daga Anguwan Shanu a jihar Kaduna ko a jihar ina?
Anguwan Shanu a jihar Kaduna, Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Ina gajiya, ina ta neman ku gaskiya, na ina kallon ku, sai dai yau Allah ya ban sa na samu.
To muna mai fatan alkhairi.
Ina ma mai babban bako zuwa da kuma ku masu gabatar da wannan shirin, da fatan an tashi lafiya.
To amin ya Allah, barkanka dai.
Abin da ke so in bar gudunmuwa a wannan shirin shine Allah ya ce duk wanda imani da Allah da ran ƙarshe, mun kare billahi yoyo mun aki fara kuma kai da aure sa mutu.
Na'am.
Duk wanda ya imani ya fada alheri aure sa mutu
ko ya yi shiru.
Dole ne abubuwan zai ringa ɗan damun mutane irin can da can nan ɗaya zuwa biyu, amma abin da ke so mutane da suka shiga kiyaye labarin suke magana shi ne dole ne ya kamata mutane su dinga ɗan takantsan da maganar da suke yi saboda yanayin abubuwan da ake ciki. Abin da su mutane suke cewa kowa ya zo mulki a Najeriya, idan mu mutanen Najeriya daga kan talaka zuwa manyan ba su gyara halin su ba, to ba abin da zai canza. Dole ne kowa ya tsaka zuciyar shi, kuma dole ne kowa ya kyauta mu'amalar shi da ɗan uwan shi, dole ne kowa kuma ya tabbatar cewa zai sa Najeriya a gaban shi kowa. To in Allah ya da aka haka za a samu cigaban da in Allah ya kowa zai amfana da shi.
Na'am.
Ya zama dole Kowa ya kamata ya zama dole ya sa Najeriya a gaban shi, daga talaka, daga mai sai da kayan miya, daga mai zuwa aikin gwamnati na gwamnati, daga zuwa aikin state zuwa federal government, zuwa su shugaban da suke riƙe ƙasar nan. Kowanne ya sa ran cewa a Najeriya a zuciyar shi ya cewa Najeriya ci gaba. To idan aka yi haka, in Allah ƙasar nan zai ci gaba. Amma idan wannan kowa kowa gwamnati, kowa gwamnati, yanzu wanda yake zagin wannan gwamnati ɗin, yanzu ba maka misali, a nan a Kaduna akwai anguwan da an ƙara kuɗin talaka, wani sun masu motoci ƙara kuɗin mota kafin a ƙara kuɗin mai, ko da ƙara kuɗin mai suka jini ko ne ba sauke ba. Kuma talaka ne yake da motar nan, talaka yake hawa motar nan, talaka yake biyan kuɗin motar nan. To shi kuma wannan zai ce yaya?
Na'am. To
shi ne wannan ya samu dama ya zagi wani babba.
To muna godiya sosai tare da fata alkhairi.
Da fatan za a tashi lafiya, kuma Ibrahim Rabo daga Anguwan Shanu.
To muna godiya mutanen jihar Kaduna. To ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda ɗaya, alabashi kuma mu ƙarƙare shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ka dai. Tare da fatan wa alaikum salam, dawa muke tare kuma daga ina?
Ba tare da Alhaji Musa Balarabe daga Benue State, Katsina Ala.
To barka da shigowa, ina gudumawar ka a cikin shirin? A gurguje, kana da minti 1.
Gudunmawa na shine batun wannan maganganun da suke ta faɗa, wannan ya ce kaza, ya ce kaza, a kar a famance Buhari ya iya ƙoƙarinsa, amma mabiyansa su ne mugaye.
Subhana.
Gaskiyar magana.
Subhana.
Amma duk a ce a cewar Buhari ya ce kaza, Buhari ya yi ƙoƙarinsa, amma mabiyansa sai a yi la'akari da mabiyansa su waye su wa'annan. Kada ka mance batu ya iya ƙoƙari.
Masha Allah.
Su waye wa'annan mabiyan nan na su ne fitinannin wanda yake kada ka mance ya yi ƙoƙari batun maganar tsaro, ya sai jirage yaƙi da sauransu wanda ya kamata a taimaka domin yaƙi da wa'annan ɗan bandit. Amma duk da haka ba a yi amfani da wa'annan kayakin ba, sai a dakale shi a gefe. Wa'annan manyan shi baki shi ɗaya ne da wa'annan wa'anda suke wannan aika-aika. Magana gaskiya ce.
Subhana Allah, tsare mutum.
Amin. Saboda haka abin da nake so a duba a kai a gani, batun magana noma ya yi ƙoƙari, amma abin da nake so da ke batun magana abinci na shinkafa ke importing nasu, Buhari ya yi ƙoƙari ya yi release din shinkafa.
Na ta gane ai.
Kusa da talaka wanda za mu yi amfani da shi a cikin sauƙi, amma yanzu kowa kwano shinkafa loka guda ₦1000.
To muna godiya saboda lokaci.
Ina kira ga shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin shi ya ƙoƙarin mu kuma fatan alheri ga Allah ya sa wannan zaman nan gaba ya kasance mai kyawun mafi Buhari.
To Allah ya ƙara masa ƙoƙari.
To muna godiya, Allah ba zumunci. To ranka daga shi kana da minti 2 da ya rage mana, ba mu san me za ka yi cewa ba.
Gaskiya wato wa'annan matsalolin na yau da kullum na tattalin arziki, na hawan farashi da harkan tsaro, wato gaskiya ba muna fata ba ne, amma za su ci gaba idan ba a yi abin da ya kamata a yi ba. Kwarai da gaske. A yanzu misali kaga akwai harkan noma da ta zo matsalar tsaro ta ƙara wato taɓarɓarewa misali. Because yanzu idan ka duba manoman ma, peasant farming din ma, manoman ma na ƙauyuka ba sa iya zuwa gona su yi noma. Saboda haka gwamnati ya kamata gaskiya irin wannan abun na ƙarin farashi, ƙarin hawar farashi da waton a matsanancin rayuwa haka, ya kamata gwamnati ta zo wato a yi shiri na tallafi na social security a Nigeria. Ni wannan shine wato tawo shawara. A koda yaushe kamar da na ce, tattalin arzikin duniya na haɗe ne, so koda yaushe za ka riƙa samun wa'annan fara inflation ya ɗan tashi haka. To amma shirin da gwamnati ta yi shine, saboda haka ya kamata gwamnati ta wato shiri na tallafi na social security wanda za a fara wato matasan nan da suka yi yawa ba ayyukan yi, misali ko da 5,000 ne ko dubu nawa ma gwamnati za ta iya bayar kowane wata ga dan wani abu, kaga daga nan kuma sai a kuma shiga na wani. Saboda haka wato ba ƙarin farashi ba, wani shiri ne gwamnati ta yi na wannan Ya kamata a yi shiri.
To dakta, muna godiya sosai da fatan muna godiya da irin gudunmanka da kake bamu da kuma amsa gaita mu da kake a kowane lokaci. Ga ruwa amma bai hana ka zuwa ka shiga ka ba da gudunmawar ka. Muna godiya, Allah saka.
Abu da ai in dai harkar Najeriya ce.
Na
ko iska, ruwa ko ana ina bacci ne ka tare da ni zan zo.
na To muna godiya, fato
gare masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma duka-duka a nan zamu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon nawa, wato kuma bakon namu Dr. Abubakar Alkali, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, sai kuma waɗanda suka taya mu shirin ya zo muku, akwai wato Maryam tare da Jibla da suka taya mu so wato gudanar da harkokin kyamarori, sai Malam Idris da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Terry da zai naɗa mana wato shirin a faifai domin kawo muku maimacin sa. Da haka nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara.